Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yana daga cikin wato girmama wanda Allah yake yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama idan muka nazarci suratul duha, ma'ana wadduha wal laili iza saja. Dalilin saukar da wannan sura shine wato kwana 40 wahayi ya yanke bai zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai ya kai ga har wasu daga mushrikai suna dariya suna cewa wato mai kawo wa Muhammadu wahayi sallallahu alaihi wasallama ya yi bankwana da shi, ma'ana wada'a Muhammadan rabbuhu wa qalahu. Sai Allah ya saukar da wannan sura yana rarrashin manzan Allah. Duk wanda ya nazarci wannan suran dai gane kwaloluwan girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah yake gani. Suran ya fara da rantsuwa ne, ma'ana ana rantsuwa ne a dalilin a faranta ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama rai. Wadduha wal laili iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Allah ya ce na rantse da lokacin da rana ya ɗago hantsi kenan, da lokacin da dare yayi duhu, ubangijinka bai yi bankwana da kai ba kuma bai barka ba. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Abinda Allah ya tanadar maka ranar lahira yafi abinda kake gani a duniya. Ma'ana ceton da Allah ya tanadar maka na ceton al'ummanka yafi duk abinda kake gani a duniyan nan. Wala saufa yu'dika rabbuka fatarda, kuma Allah zai yi ta baka, yayi ta baka, yayi ta baka sai ka yarda. Aka ce Sayyiduna Aliyu Ibnu Abi Talib ya ce duk Alqur'ani babu ayan da take nuna tsananin girman rahaman Allah kaman wala saufa yu'dika rabbuka fatarda. Aka ce lokacin da aka saukar da wannan aya, manzon Allah ya fito yana murmushi yana ce izan la arda wa wahidun min ummati finnar, ni kuwa ba zan yarda Allah ya saka ɗaya a cikin al'umma na a wuta ba. Aka ce har Hassanu bunu Sabit yana cewa sami'ina fidduha wala sawfa tu'da fa sarra qulubana zakal ata'u wa hasha ya rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u. Mun ji a cikin suratul duha Allah Ubangiji ya ce zai baka sai ka yarda, kuma ya nisanta ka yarda ya rasulullahi a azabtar da ɗayan mu kai kuma kana aljanna. Muna roƙon Allah ya saka mu cikin ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.